Mu yanzu wannan abu wanda Allah Ubangiji ya shirya ya fahimta shine yake gani kamar ɓata ce. Wani gani yake samu ne tunda bai ɗauki abun wani abu ba. Sai ka biyo ka kashe wannan hanya, ina da uku. Sai ka ƙara nema na ka kashe wannan ta uku, aka rage biyu. Sai ka kashe wannan ta biyu, aka rage ɗaya. Ran nan sai ka neme ni kashe wannan hanyar da nake bi, ina samu, ina shi, ina sha, ita ma so kake a kashe ta. Sai ka zo ka kashe ta, sai ka kai ko in kula da ni. Ya zan yi? Ina ya kamata in koma? In koma ruwa. In ta neman abinci na, tunda ka yi ko in kula da ni. Amma ka kira ni, ka jawo ni, an yi sulhu da ni, ka kira ni shawarwari kana bani da ni da mabiyana. Kana koya min matsayinka na kai ilimi gare ka, ni bani da ilimi. Dalili da me yasa ake hura makaranta a zo, ko rana guda ake karatu a sauke Qur'ani? Ba a hankali a hankali ba. Idan kuka neme mu a hankali a hankali, kuna zama da mu, kuna ba mu shawara kyauta Allah, ba ku ba mu ko naira ba, wata rana haka ga Allah ya shirya mu, mun kama sana'a, mun ba ƙasa ta zanna lahiya. Dutsinma, Safana, za mu zanna lahiya da su kamar yadda muka zanna da sauran local government ɗin nan guda uku. Sabida haka nan yara, ku ba rayukan ku haƙuri. A rayuwar duniya ba abun da ya fi zaman lahiya daɗi. Duk abun da aka biɗa ba zai ci gaba ba sai an zauna lahiya. Duk abun da ake biɗa ba za a same shi ba sai an zanna lahiya. Idan kana biɗa ba zaman lahiya, to biɗa ka fa kullum rasa ta kake yi. Kuna ji, kuna gani, dare, rana, sahiya, marance, mun cimma lokuta da dama muna fama da tashe-tashen hankula, iyayenmu, mu kan kanmu, dukiyoyinmu da sauransu. An wayi gari yau mun samu dama, mun zauna da Safana, mun zo mun zauna da Kurfi, mun zauna da Dutsinma, har gashi wai yau wasu mutane ne su 'yan Charanchi da ɓata gara. Wannan tsarin Allah ne, ba namu ba ne. Tsarin Allah ne, ba tsarin mu ba ne. Jama'a, ina buƙata in muka ɗauki alƙawali kar mu saɓa. Idan su suka saɓa suka ce sun gaji, sau da yawa idan kun diba su zanna lahiya ma da mu, son su ne ba namu ba ne. Inda son mu ne, mutanen nan ba su zuwa nan su same mu cikin jeji. Tunda an yi lokaci kamar wata ɗaya nan ko biyu, in muka ce muna buƙatar ganin mutanen Charanchi na, ta yaya za mu gansu? Ba mu ganin su. Ba su san ina muke ba, ba su san daga ina muke ba. Amma da suka buƙaci ganin mu yau ga mu ga su. Suna jin mu, suna ganin mu. Ka gane? Zaman lahiya da tashin hankali, to, su shugabanni son su ne duka. In sun so a yi tashin hankali za a yi. In sun so a zanna lahiya za a zanna lahiya. Mu dai ba mu da wani ilimi, ba mu da wata hikima wadda za mu yi a zanna lahiya sai sun so. Su sikiyarin duniya hannunsu yake. Su ke jan duniya, su ke yin komi, su ke hana komi. Ko da ake cewa muna yi, muna yi, muna yi, muna yi, ai su suka so mu yi. Idan ba su so mu yi ba, ai ba mu yi. Kuma ai ga aya, yau sun kira mu so suke mu bari. Kuma da yarda Allah mun bari daga yau. Haka ne, ku talaka in kun tashi yin kuka, kar ku yi kuka da mu 'yan ta'adda, ku yi kuka da shugabanninku. Su suka bari muka yi, kuma yau sun ce sun gaji mu bari, kuma da yarda Allah daga yau mun bari, mun tsaya cak. Ɓangaren Charanchi, Ɓatagara, duk mutumin da zai hito ɓangaren yamma maso kudu, arewa maso, yamma maso arewa, sai ya biyo cikin gidajenmu ya ratsa ya wuce ya shiga ya je ya yi abin da zai yi. An neme mu, mun ba da haɗin kai da yarda Allah. Duk inda muke da abokai mun kira su, mun gaya masu ga abun da muke buƙata a yi, kowa shi yana ba da gudunmawa, yana ba da goyon bayan insha Allah. Saboda haka daga yau ɓangaren nan ka ji mutum ya fita daga nan wannan local government ɗin nan ya ratsa ya yi wani abu, insha Allah an tsaya daga yau ba a ƙara. Sai in ku kuka so mu yi za mu yi, in kuka maida mu za mu koma mu yi. Amma abin da nake buƙata, idan aka zo aka yi taro na haɗin kai ko in ce aka yi sulhu don a zanna lahiya, ku shugabanni ku yi haƙuri, ku riƙa tuntuɓan mu kuna neman mu.
Yanzu daga ranar da aka zo nan Kurfi aka zanna, nan wurin muka zanna da mutanen Kurfi Local Government, muka yi sulhu da su, sai dai mu yi waya, ba su ƙara kiran kowa zama ba ko wata shawara ba. A haka nan. Kun koma kuna ta hudodinku na jama'a, kun yadda mu. Dama wannan abun shi yasa muka zama haka. Ya kamata a ce local government ɗin nan guda biyar, ya kamata a ce akwai lokacin da za a haɗa ciyamomin local government ɗin nan guda biyar su fitar da lokaci-lokaci, sati 2 a'a yayi yawa, sati 3 a yayi yawa, wata-wata. Akwai musamman wurin da muke zaunawa mu da su, suna fahimtar da mu. To ku me amfanin ilimin naku? Mu ba mu da ilimi, ku masu ilimi kun sa ido kuna ta kallon mu. Amfanin ilimin naku menene amfanin ci? Abun da ya kamata, tun da an yi sulhu za a zanna lahiya, ko in ce an zanna lahiya. Yanzu a ƙarshe ana iya zuwa a zo a yi taro a samu sati 2 ko sati 3 ba ƙwashen waya, ba kwatan mashin, ba wani abu ga local government. Amma shugabannin wurin sai su yi ko in kula da mu, su shiru. Da sun je suka samu hotel suka shige suna shin daɗi, kaji sun ce ai an yi sasanci, ai alhamdulillah, ai an yi sasanci. Ka gani ko? Haka nan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce an samu wani wuri inda kuka ware ku kan kanku. A samu ma lokaci cikin kashin laben da aka yi sulhu da su, local government nawa ne? A kira mu Katsina zuwa ga gwamna. A ga waye ya yarda da sulhu wanda zai je, wane ne? Ya kamata a ce kuna jan mu ga jikinku, ba kuna ture mu ga jikinku ba. Kun yi son mu bakku ku zanna lahiya kuna shin daɗi, mu tsaya can cikin daji mu yi ta ɗiban gumi. Haka za a yi? Yanzu ni ke biye da hanya guda huɗu, kuma hanyoyin nan guda huɗu duk wurin samu na ne ni. Tunda mu yanzu wannan abu wanda Allah Ubangiji ya shirya ya fahimta shine yake gani kamar ɓatashe, wani gani yake samu ne tunda bai ɗauki abun wani abu ba. Sai ka biyo ka kashe wannan hanya, ina da uku. Sai ka ƙara nema na ka kashe wannan ta uku, aka rage biyu. Sai ka kashe wannan ta biyu, aka rage ɗaya. Ran nan sai ka neme ni kashe wannan hanyar da nake bi ina samu ina shi ina sha, ita ma so kake a kashe ta. Sai ka zo ka kashe ta, sai ka tai kai ko in kula da ni. Ya zan yi? Ina ya kamata in koma? In koma ruwa. In ta neman abinci na, tunda ka yi ko in kula da ni. Amma ka kira ni ka jawo ni an yi sulhu da ni, ka kira ni shawarwari kana bani da ni da mabiyana. Kana koya min matsayinka na kai ilimi gare ka, ni bani da ilimi. Dalili da me yasa ake hura makaranta a zo, ko rana guda ake karatu a sauke Qur'ani? Ba a hankali hankali ba. Idan kuka neme mu a hankali hankali, kuna zama da mu, kuna ba mu shawara kyauta Allah, ba ku ba mu ko naira ba, wata rana haka ga Allah ya shirya mu mun kama sana'a, mun ba ƙasa ta zanna lahiya. Amma idan kuka tai kuka je kuka shige otel kuka kama hudodin gaban ku, yanzu dai mu nan ɓangaren idan aka ce ba wata shawara da za a ba mu, nan dai ɓangaren yarori na ko da mabiyana da sauran mutane na, ba mu da wata kafa wadda za mu je mu yi wani abu, kuma insha Allah mun yi haƙuri, kuma mun yi haƙuri da yarda Allah. Idan kun so kun kwatanta mu, kun zanna da mu, kun gwada mu abun da kuke buƙata, in mun ga ya muna za mu bi da yarda Allah. Idan kuma muka ga za ku ƙware mu, to ba za mu yadda ba. Tunda muna nan muna gani, ko muna da wayo gwargwadon hali wanda Allah ya ba mu. Sabida haka nan ku yi haƙuri, wannan ba wai ina faɗin son raina ba ne, a'a, ina ba da shawara ce. Ba son raina nake faɗi ba, ko ba don na isa ba. Shawara nake ba da, kuma idan kuka je kuka diba za ku ga kamar hakan daidai ne. Ka gane ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.